On voit partout dans la presse, y compris maintenant, on parle toujours de l'Azawad, pensant qu'effectivement c'est un territoire touareg, ce qui n'est pas simplement qu'une contre-vérité, mais qui est une fabrication propagandiste.
To kun ji bayanin na gaba ko, inda ya gayi bisa kai ga Azawad an kirkire su ne bisa ga harkar politik, siyasa da sauransu, waɗanda da mun sha gaya muku dama, saura Larabawa ne, saura kuma Berber, waɗanda suke nuna cewa su buzaye ne, alhali ba buzaye ne, Berber, wanda mutane da yawa sun sha ƙaryata mu bisa abubuwan da muke gayi. Wanda to gashi gaskiya tana fitowa sannu sannu da kaɗan kaɗan bisa ga waɗanda mutanen Azawad. Mun ce muku ƴan ta'adda ne, ba ƴan tawaye ba. Kun ce a'a, ƴan tawaye ne. To gashi da kanshi wanga enseignant chercheur ya gai ƴan ta'adda ne, ba ƴan tawaye ba, waɗanda kuma suke buƙatar ƙasa tasu ta kansu. Inda ya ƙara cewa ta ina kuka gani ƴan ta'adda an ba su ƙasa? Da kanku je ku yi nazari, da kanku gani. Da shike magana ƙirƙiro su akai, dama mun san da ƙirƙiro su akai. Yadda aka ƙirƙiro ƴan Alka'ida a ƙasar Siriya suka amshi wannan mulki, to haka aka ƙirƙiro ƴan Azawad don su yi mi, don su raba mu da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba, wanda al'ummar mu yawanci suna kwana. Ya ƙara da cewa to ta ne za a yi yankin da wannan yankin da suke cewa na Azawad ne ya fi kowane yanki muhimmanci, inda suke cewa duk kowace kabila ta Mali tana cikin wannan yankin. Misali, in Mali suna da kabila 10, to duk kabilun nan 10 suna cikin wannan yankin na Azawad. Kawai ku kabila guda kun hito kun ɗauki makami kun ce wannan yankin naku ne, to su sauran kabilun tara ina za ku da su? Su ba yankin su ba ne kenan? Ba su da gado wannan yankin? Ba su da haƙƙi wannan yankin? Ku kaɗai ne adda haƙƙi? To ku da kanku yanzu gaskiya ai za ta fito, tunda sun kashe wannan minista na ƙasar Mali. Babban minista ne, babban mutum ne wanda suka kashe, Sadio Camara. Gaskiya ta fito sannu sannu. Su waɗannan 'yan Azawad da ke kirarin ta ba 'yan ta'adda ba ne, sun ɗauki yuƙa ce sun soka ma cikinsu, da suka haɗa kai da ƙyan JNIM, da suka haɗa kai da ƙyan Alka'ida. Nan ne za su gane da cewa lallai shayi ruwa ne. Nan ne za su gane da cewa tabbat gibin da ake musu 'yan ta'adda 'yan ta'adda ne. Akwai 'yan Nijar wanda ke cewa ai matsalar Mali ba matsalar Nijar ba ce, Azawad ba ta shahi Nijar ba, ta shahi Mali ne kawai. 'Yan Nijar, muna yaudarar kanmu, muna fitar kanmu, muna kuma zaluntar kanmu da kanmu. Duk wanda ya fito ya ce maka Azawad ba ta shafi Nijar ba, ta shahi Mali ne kawai, ce ƙarya shi ke yi, ta shafi Nijar. In ba ta shahi Nijar ba, ya aka yi 'yan Nijar kin da yawa sun tafi Mali suna yaƙi tare da 'yan Azawad? Kun san da wannan ko ba ku sani ba? In ba ku sani ba kuma, za a fido muku fotunan su ko bidiyo kan su, waɗanda 'yan Nijar ne sun je Mali kin suna kama 'yan Azawad saboda a kafa ƙasar ta Azawad, amma sun ce ba ta shahi Nijar, babu ruwan 'yan Nijar. 'Yan Nijar kin ma waɗanda cikin Nijar suke, uwa uba ma cikin Yamai suke da zama. Matasa nawa? Ai kun ga bidiyo kansu, bai kai sai mun gwada muku su ba, kun gani. Matasa nawa waɗanda a cikin Yamai waɗanda ke kinin cewa su ƴan Nijar kin ne, amma sun ɗauko da rafa Azawad sun aza, sun ce su sun yarda da Azawad kin? Ko ku gani su ma? Bale waɗanda a cikin ƙauyuka ƙauyuka, bale waɗanda a waje, kama kan Algeria, France, Libya da sauransu. Kun dai ga bidiyo kansu bai da iyaka. Akwai ma waɗanda uwa uba ma mazauna ƙasar Faransa har zanga-zanga suke yi an taɓa 'yan Azawad. Muna da abokai a ciki waɗanda a yau an ka ce maka yau sojawan Mali sun kai hari sun kashe 'yan Azawad, za su ci su yi zanga-zanga. Dan me Mali za ta kai ma 'yan Azawad da hari? Su 'yan Azawad ke in sun kai Mali hari daidai ne, daidai ne. Su 'yan Azawad in sun kai Mali hari daidai ne, amma su 'yan Mali in sun kai 'yan Azawad da hari ba daidai ne ba, saboda ba rayuka guda ba ne. Saboda kai kana baki, shi wancan yana ja. Amma kullum sai a hito ana yaudar ɗan Nijar, a'a, baki da fari duk guda ne, a'a, kaza kaza, politik kamar siyasa, ana son kamar a samu wani abu wajen ka. Duk inda baki kai je haka ne. Mun je ƙasashen Laraba mun gani, mun shigo ƙasashen Turawa mun gani. In dai har kai da Balarabe ne, in dai bai da wani antiri ko ba Balarabe, in dai fata ce, zai nuna maka lokacin suke so gare ka, zai nuna maka cewa kai baki da fari duk guda ne, duk guda muke, babu bambanci. Muddin ya samu abin da shike so, a nan ne zaka gane cewa tabbat babu bambanci baki da fari. Zaka gane. Waɗanda Algeria sun san maganar nake yi, waɗanda Algeria sun sani, waɗanda a Tunisia sun sani, waɗanda a Saudiya su Qatar da su ina duk sun sani, suna gani. Amma cikin ƙasashen mu ana so a yi baki wayo a samu mulki a hannunka.
Dan a milke ka, ƙara bautar da kai, sai a zo ma da siyasa. A'a, ai baki da fari Allah ya faɗi cikin Qur'ani guda ne. Allah ya faɗi cikin Qur'ani, ku Laraba Makka ba su yi kusanci da Qur'ani ba, sun ka watsar da wannan abin gefe. Sai kai baki wanda Qur'anin ka maka shine akai, sallah ta maka ita ne akai, kai ne za a nuna maka cewa baki da fari guda ne, ka zauna daidai, guda ne. Amma shi farin da addini ma wajen shi ka gani kana yi, shi bai da baki da fari guda ne ba. Yaushe bakar fata za mu san ciwon kanmu? Yaushe za mu gane duniya ga 'yan ta sa gaba? Addini ana yi ne kowa ya bauta ma Allah. Amma yau addinin baƙaƙe su ka muku ne aka yi, dole ga abin da muke so ku yi. Ko babu cikin Qur'ani, ka muku za a yi, dole sai kun yi shi. Wannan ba addini bane. Magana ta gaskiya, ba addini bane. In ko kuka ce addini ne, misa su suke dibin sun yi kusanci da Larabawan waɗanda suka ka addinin? Misa ƙasashen su ba su ɗauki baki da fari guda ba? In sun ce guda na, ko faɗa mana minister ko general ko wani abu a Libya, a Tunisia, a Morocco, a sauransu, ko gaya mana su. Har ka tsallaka su Saudiya, su Qatar, sauransu, ba ku ne da babu baƙaƙe wannan yankin, ko faɗa mana. Kenan mu tashi da kwana, mu buɗe idon mu, mu san abin da duniya take ciki. Mu tashi da kwana. Yau abin sakacin namu da muke yayi yawa, sakacin da muke yayi yawa. Bautar da mu da ake yi yanzu ta siyasance ce, ta siyasa ce ake so dole sai an bautar da mu. Saboda in ka to kiri-kiri ka nuna cewa waɗanda mutanen zan bautar da su, kowa ya gane yana da hankali, yana da wayo. Amma sai a zo da abin ta wayo. Yanzu bautar wayo ce ake so dole sai an baƙaƙe ta wayo. Amma har yanzu ina ganin sauran al'umma suna kwana, ba su wace irin bauta ce ake so a yin baƙaƙe ta wayo ba sani ba. Wasu suna cewa su Azawad suke so, wasu suna cewa kaza kaza. Sai kaga baki wanda ma shi da kanshi ma ya san da yan Azawad kin suna nuna da yamma, sai ka ji ce shi Azawad shi goyon baya, saboda munafici, rashin sanin ciwon kai, rashin sanin ciwon kai. To tun da haka kuke so ku yi addu'a lokacin da za su samu ƙasa a Mali, su ce su son samu ƙasa a Niger, nan ne baki zaka gane kuranka, nan ne zaka gane dan jaki dukiya ne, nan ne hankalinka zai kawo. Kuma lokacin lokaci ya riga ya ƙure. Lokaci ai kun gane su yanzu ƴan Nijar kin, kun gane su kiri-kiri. Magana da mun kwashe shekara shekaru muna ga mu ƴan Nijar, ku yi hattara, ku yi hattara, ƴan Azawad, ƴan ta'addan nan suna cikin mu a Nijar, ku yi hattara. Kun ka rufe idanunku, kun ka nuna a'a, mun ba mu san abin da muke yi ba. Yanzu kun gane su kiri-kiri, ko ku haye mu gansu ba, ko sai sun zo sun taba ku, sun shahe ku, sannan za ku tashi kwana ku ce eh, mun gani. Da ɗan Nijar in ba za ku haka yau ɗan Nijar ko ce me kai, ga mutuwa ta yi, ga mutuwa ta yi, in ba ta mare shi bane ba zai gani da tabbata mutuwar ce ba. Sai ta zo ta mare, sannan zai buɗe da kiri-kiri ya ce a to lokacin kuma ita zo bidan ranka ne, ta zo bidan ranka. Babu batun wai ta ce maka ta ɗauki maka kafa sai gobe ko sai jibi, no, nan take ta ɗauki mare. To haka ɗan Nijar muddin ka ce mai ga matsala nan, ga matsala nan, ga matsala, sai ta zo ta shafe shi lokacin da babu mafita, sannan ne zai tashi ce a yanzu na gane kuskure muna yi kaza. Lokacin abin ya riga ya aiku. Ƙarya ne muke muku kenan yanzu, babu yawa zawa da Nijar, faɗi ne muke, son zuciyar mu ce muke gaya muku, babu su. Ku je ku kwanan ku, ku je ku kasuwancin ku, ku je ku yi ra'ayin ku, babu su a Nijar. Ƙarya ce muke muku. Lokacin da borin ya tashi na gaskiya, suka fiddo makamansu, suka fiddo mutanensu, sannan ne za ku tashi da kwana ku ce eh, magana ga aka jima ana faɗa muna shi haka ne, akwai su a Nijar. Lokacin kuma ina sun yi ƙarfin ku, lokacin sun yi ƙarfin duk wani mai mulki a Nijar. In kai soja ne sun yi ƙarfin ka, in kai police ne sun yi ƙarfin ka, in kai gendarme ne, in kai duk wani protest sun yi ƙarfin shi, bale kai talaka, bale kai talaka. Yanzu ku duba ga matsalar da ta faru a Mali, kun gani kiri-kiri. Minister na tsaro sukutum, ministan tsaro sukutum aka je aka kashe. Kun gani, ba wai ba ku gani ne ba, kun gani. Ministan tsaro, babban minista ne wanda ya ka taimako cikin sojawan Mali, an shi an kashe shi. Kun san wata kuma baya ce aka samu a Mali a yanzu kashe wannan minista kin? Kun sani? Ba fata haka faru a Niger, amma ku buɗe idon ku. In sojawan suna kwana, su sun saki ragama, sun saki ma kowane shirmamme ragama, mu talaka bai kamata mu yi kwana ba. Duk da mun sani sojawan Niger sun saki ragama, ba sojan Niger da na da ba guda ne ba. Sojan da a Niger kai kaɗan kyautar kaɓarniya kai kaɗan, amma na yanzu ha cin hanci yayi yawa, komai a bashi kuɗi, a bashi, a bashi, kuma alhali soja ba kuɗi ne ba. Kun ga ai siyasar da waɗannan 'yan ta'addan sun ka kawo, suna bugun sojawan Mali, suna cewa nawa ake biye su, wani yana caja ka 100, wani yana caja ka 150. Soja ba kuɗi ne ba. Soja ka sadaukan ma kanka ne a ƙasar ka.
In an ga dama a baka miliyan 1, in an ga dama a baka jaka 5, kai ka sadaukar da kanka ne a ƙasar ka. Ba kuɗi bane soji, ba kuɗi bane soja. Soja kishi ne, kuma taimako ne kake ma ƙasar ka, saboda an kashe ka cikin yaƙi akan ƙasar ka, ka yi shahada. Sojawa duka na ƙasashe, yau sojan Nijar an kashe ka kan gadin ƙasar ka, ka yi shahada. To shi ɗan ta'addan da ake bashi miliyan 1, kai ana baka jaka 100, in an kashe shi yayi hasara, huta shi. Amma kai da ake ba jaka 100 an kashe ka, kai ma ka san da ƴan gidan ku za su yi alfahari da cewa wani an kashe shi ne matsayin soji, wani an kashe shi ne matsayin soja, yana gadin ƙasar shi an kashe shi. To kai da ake ba miliyan 1 kana ɗan ta'adda, an kashe ka matsayin ɗan ta'adda, ƴan gidan ku wanda malalacin uba ne ko wace malalacin uwa ce za ka kashe ɗanta matsayin ɗan ta'adda, ta zo tana bugun gaba cewa an kashe ɗana wajen ta'addanci. Wace uwa ce, kowane uba ne, kowane ƙane ne, kowane wa ne zai ce an kashe ɗan uwan shi cikin ta'addanci? Amma cikin soja fa, da gudu zan fito in faɗi, ai ɗan uwana kan shi ne, yana cikin soji, ya je waje kaza gadi da sauransu, an kashe shi. Abin alfahari ne. To an kashe mutum cikin ta'addanci fa, wannan ƴan azawar za ku iya fitowa ku ce mana ku ba ta'addanci kuke yi ba yanzu. Ta'addanci kuke yi, kuma ƴan azawar yanzu nan ku ƴan ta'adda. Ƴan ta'adda ne ku na gidan gaba, ƴan ta'adda. Kenan duk wanda zai ce ƴan azawar suna neman ƴancin kai ne suna kaza, ɗan ta'adda ne irin su. Babu wani inci suke nema. Inci ake nema ɗan ƙaramin yaro? Kenan masu son ƙarin bayani biske ga wanga bidiyon, ku je saman shafina na Facebook, da shike wancan tsofan shafin nau na rasa yadda aka yi na rasa shi. Wanga sabo ne, zan fara aza muku bidiyo ka a kan shi waɗanda ba a iya aza muku bisa kai ga TikTok. Mu saurara gaba, akwai labarai masu yawa.